Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allah a yau za mu yi bayani akan yadda za ka fara kasuwancin gas fee na TON. Kamar yadda kuka sani, za ku na yawan ganin ana wato wasu suna sayar da gas fee, ko kuma idan wani mining ya fito sai ka zance dole sai ka amfani da gas fee, wato sai ka siyi gas fee na TON domin ka samu damar da aka yi transaction ko za ka yi connecting wallet da dai sauran abubuwa. To a yau insha Allahu a wannan bidiyo za mu nuna yadda idan kana da dama za ka iya fara kasuwancin wato gas fee na TON kuma kana samun riba. Wato ana samun riba daidai gwargwado a shi wannan kasuwancin. Da haka yanzu za mu fara insha Allahu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma already ka yi subscribe, to ka yi like, ka yi share domin wasu ma su amfana. Da farko abubuwan da ake buƙata domin fara kasuwancin gas fee shine, na farko dole ya kasance kana da wato Tonkeeper, ka yi creating na wallet ɗinka na Tonkeeper, domin ta cikinta ya kamata a ce za ka na turawa, kasancewar ya fi sauƙin transaction. Sai kuma abu na biyu shine ya kasance kana da exchanger, wato kamar exchanger kamar irin su Bybit ko Bitget ko wato OKX da sauransu dai. Amma mu muna amfani da za mu yi amfani da wato Bybit ne, saboda haka ya kasance kana da su. Sai abu na uku wanda shine jigo, wato jari. Dole ya kasance kana da jarin da za ka yi domin za ka na siyan TON ɗin ne, idan ka siya kuma sai kana sayar da shi a price da kake ganin za ka na samun riba. Da haka yanzu da farko za ka fara shiga Google Play Store ka ɗauko wato application na wato Tonkeeper, sai ka yi creating ɗinta, wato wallet na Tonkeeper. Idan kuma already ka yi creating ɗinta, to shikenan, baka da damuwa. Kawai da farko ka tabbatar kana da kuɗi wanda za ka yi amfani da shi. Za ka iya fara da 1 TON, za ka iya fara da ƙasa da haka, za ka iya fara da sama da haka. Ya danganta dai da yanayin kuɗin da kake da shi domin ka wato ya danganta da yanayin kuɗin da kake da shi domin kana samun riba. Idan ka san idan kana da jari sosai, ribar ka ta iya fin yawa, kasance za ka sari mai yawa ne. Haka dai idan kuma ƙasa da haka, duk dai yanda ka ga dama dai za ka yi. Da haka yanzu da farko bayan ka tabbatar ka mallaki waɗannan, sai ka fara shiga wato exchanger ka ta Bybit. Za mu yi amfani da Bybit ce. Na faɗa muku za ku yi amfani da wata wanda ba ma Bybit ɗin ba. To bayan ka shiga cikin Bybit ɗinka, sai ka zo ka shiga nan ɓangaren asset ɗin. Wato ɓangaren asset dole ya kasance kana da dala, sai ka siyi dala, domin sai da dala za ka iya sayan TON ɗin wanda za ka yi amfani da shi. Ita kuma dala ka iya sayan ta ta P2P ne. A baya mun yi bidiyo akan yadda ake yin P2P na sayan dala da kuma yadda ake P2P na sayar da dala. Da haka za ku iya duba bidiyon mu na baya domin ganin yadda za ku yi P2P na sayan dala, sai ku saya, sai ku sayi na dala da kuke so ku yi amfani da shi. Mu yanzu muna da dala 5 ne muna so za mu yi amfani da ita. Wato idan muka duba nan cikin nan muna da dala, wato ga ta nan dala guda shida, muna so mu siyi TON guda ɗaya ne. Wanda TON guda ɗaya ya kai kimanin zai kai dala 5 darajarsa. To kun ga kenan za ku fara mallakar wato dala 5 ko dala 6 dai wanda dai kuke so, ya danganta yanayin da yanda ka ga dama haka za ka yi amfani da shi. To mu yanzu muna da USDT guda shida, za mu siyi TON da ita. Da haka yanzu da farko bayan ka tabbatar kana da dala, dala ta kuma ya kasance tana cikin wannan unified trading ɗin nan. Kada ta kasance tana, idan tana nan sai ka dawo da ita nan, domin ta nan ne za ka iya siyan, wato za ka iya kasuwa, za ka iya siyowa TON a ciki. Da haka yanzu idan ka tabbatar tana nan, mu kun ga tana cikin nan dama already guda shida. Muna da guntuwar dala 20 kuma sannan ga guda shida, kun ga kenan guda shida mu kenan. Yawwa, to yanzu da farko sai ka fara shiga nan inda aka rubuta spot ɗin nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga kamar nan, to nan shine inda ake saya, wato kasuwar kenan. Idan kun lura kun ga nan dogs ne, to sai ka taɓa wannan wurin, kasancewar mun yi siye dogs ne ko mun siyar shi yasa kuka gan shi a nan. To sai ku yi search a nan, sai ku rubuta TON kamar haka. Bayan ka rubuta TON sai ka zaɓe shi, ga ne na farko za ka gan shi TON slash USDT ɗin nan. Ba wannan ba, mai USDT shi za ka zaɓa, sai ka taɓa kansa. Yawwa, ga price ɗinsa nan 5.1, amma duk da haka bari mu buɗe dai mu ga. Yawwa, yanzu gashi mun zaɓi TON. Idan muka duba nan za mu ga adadin abin da yake, wato muna da dala, TON yana kimanin dala 5.17, shine kuɗin TON, 1 TON kenan a halin yanzu. So sai ka zo nan wurin, sai ka taɓa nan wurin, sai ka zaɓi market, saboda price ɗin da kasuwa take a halin yanzu gashi nan yana 5.217 USD kuɗinsa kenan a yanzu. To sai ka je ka buga misali ka ga nawa ne 5 point USDT. Yawwa, so misali idan ka shiga calculator sai ka buga, misali a ce dala tana 1,630 misali, a ce tana haka ma misali. Na san kuma bai lalle ta kai ba ko kuma ta fi, tana haka. To sai ka yi times 5.17. Kun ga kuɗin TON ɗinka kenan 8,427.1 kuɗin 1 TON kenan. Kaga kenan za ka tanadi wannan kuɗin. Da haka ka je ka siyi dala ta kimanin dala 5.17, amma in son samu ne ka siyi ta dala 5 ko da rabi ko dala 5 da ɗigo ko kuma ta dala 6 ma dai. Idan ta dala 6 ka saya, kaga misali idan ta dala 6 ce za ka samu Za ka samu, wato in ta dala 6 ce, shine kuɗin ya kama 9,000 da wani abun. Amma a batta ma ta dala 5 ɗin, 8,000 da wani abun. Ka siyi ton ɗinka guda ɗaya a 8,000 da wani abun. Yawwa. To yanzu gashi nan, tunda mun lissafa mun ga yanayin yadda ton ɗin namu zai kasance, to sai mu taho domin mu janyo nan wurin mu siyi na adadin 1 ton. Misali na dala 6 ma kawai gabaki ɗayan sa mu saya dala 6. Kun ga za mu samu 1.20, 1.27 ton. Idan muka ƙara ɗan rage haka, idan na 1 ton kawai muke so, na 1 ton, to kun ga haka shine kimanin bai fi dala da shine dala ɗayan da dala ɗaya, shine dala 5.17. Amma idan duka za mu siya na dala 6, to gashi nan mun yi haka, mun siye shi kenan. Ga buy ga nan, to za su ba mu ton 1.27 ton za a ba mu a wannan kuɗin namu dala 5 kenan. Ok, a wannan kuɗin namu dala 6.29 ɗin nan. To yanzu kawai za mu danna buy ton ne. Idan muka danna, za ta kawo mana nan kamar yadda kuke gani, sai kawai mu danna buy ton. Daga nan shikenan, ga nan kun ga successful waye waye, mun siyi ton kenan. Da haka yanzu sai mu dawo cikin asset nan kenan. Idan muka dawo, sai mu shiga wannan inda aka rubuta unified trading account ɗin nan, sai mu shige shi. Idan muka shiga, to zan samu sai mu ɗan yi refresh domin mu gani. Ko ma ba mu yi refresh ba, idan muka duba da ƙasa, kun ga ga ton ɗin wannan, duk coins ɗin da muke da su ne. Kun ga ga ton ɗin da muka saya nan, ton gashi nan mun samu 1.2 ton ɗin da muka saya. Kuɗinsa gashi nan dala 6.57. Muna da wannan ton ɗin kenan. To yanzu sai yanda za ka mayar da shi cikin wato ton wallet ɗinka, wato Tonkeeper ka. To kafin ka mayar da shi, dole sai ya kasance ka dawo da shi nan. Idan ka saya dama yana nan. Idan ka saya dama na gaya muku yana nan. Idan za ka sayar da shi ko za ka tura shi zuwa wani wajen, to dole yana ya ka mayar da shi nan. Yanda aka mayar da shi nan ɗin shine za ka yi ga ɓangaren transfer ɗin nan. Idan ka shiga transfer, idan ya buɗe, to sai ka sauya wannan wurin ya dawo nan wurin kamar dai haka. To za ka mayar da shi nan ne kamar yadda kuke gani. Wannan za ka dawo da shi nan, saboda haka nan sai ka shiga, sai ka zaɓa wani coin ne, to ton ne dama. Gashi nan mun yi haka, sai mu danna nan max, dukansa muke so mu dawo da shi funding account. Sai mu danna confirm kamar haka. Idan muka danna confirm, sai mu ɗan jira ta ɗan gama wannan loading ɗin da take yi. To bayan ta gama, idan muka dawo za mu ga nan ya rage mana, kun ga ya ragu. Sannan nan wurin idan muka shiga, muna da ton a nan wurin. Gashi nan, ina yake ne? Ga ton ɗinmu muna da shi. To yanzu muna da damar da mu iya tura shi ko ina ne. Muna da damar da mu iya tura shi ko ina ne. Ko dai mu tura wani ko kuma mu tura zuwa cikin wallet ɗinmu. To kasancewar ton ne, muna so mu tura cikin wallet ɗinmu na Tonkeeper. Saboda idan a Tonkeeper ne, idan za ka tura wani, charges ɗin da ake yi bai kai ya kawo ba. Amma idan a cikin exchanger ne za ka tura wa wani, idan ya saya, to za ana cajin ka, sai ga idan kai lissafi babu riba. Amma kun ga yadda aka sayi 8,000 da wani abin. To idan wani yana son kamar ton guda ɗaya wajen ka, in ka ga dama za ka iya sayar da shi 10,000, wasu har sha ma suna sayar da shi. Amma ya danganta da price ɗin da yake da kuma yanda dalar take a wannan lokaci. Yanzu kawai sai ka fito ka nufi wato cikin wallet ɗinka na Tonkeeper. Za mu zo mu shiga cikin Tonkeeper mu kamar yadda kuke gani. In ka shiga cikinta, sai ka zo wannan ɓangaren da aka rubuta receipt, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, to ga wallet address ɗinka nan, sai mu yi copy ɗinta kamar haka. To yanzu sai mu koma cikin exchanger mu ta wato Bybit. Bayan mun shigo, sai mu shiga ɓangaren da aka rubuta withdraw nan kenan, sai mu shiga wurin kamar haka. Bayan mun shiga, idan ya buɗe, to za mu ga abubuwan da muke da su. To ga nan ton ne, sai mu danna kan ton. Ton muke so mu turo dama. To a nan wurin sai mu sa wato address ɗinmu na nan wurin, sai mu zaɓi address ɗinmu sai mu sa. Bayan mun sa address ɗinmu, to za mu duba nan mu gano wane network ne muke da shi. To sai za mu sa mu gama wane network ne muke da shi. Bayan mun sa address ɗinmu na ton, sai mu zo nan, sai mu taɓa nan wurin, sai mu zaɓi ton, gashi nan. Amma za su yi charges na 0.1 ton, shine charges ɗin da su yi. Mu kuma ton ɗinmu muna da 1.26. To za mu gani yanzu idan muka taɓa kansa, shine charges ɗin da za su yi. Da haka yanzu sai mu sa ton ɗinmu. Bayan mun zaɓi ton mun yi komai, to idan muka zo daga nan sai mu sa amount ɗin da muke so mu tura. Nan optional ne, za ka iya barin sa optional ne ba ya ka sa ba. Amount ɗin da muke so mu tura, to 1.6 ne da 1.26 ne da mu, sai mu sa mu danna nan. To muna so mu tura duka gabaki ɗaya. Za su ɗau 0.1, kun ga su ɗau kenan kimanin 1.16, da muna da 1.2, kun ga sun ɗau 1 kenan. Bayan sun ɗau 0.1 ton, sun ɗauke shi a matsayin charges fee kenan. Saboda haka sai kawai mu danna withdraw. Bayan mun danna withdraw kamar yadda kuke gani, to daga nan zai kawo mana wannan wuri.
Sai mu ƙara danna confirm. Bayan mun danna confirm, to daga nan za su tura mana saƙo ta Gmail ɗinmu da kuma verification wanda dai aka saba yi, sai mu je mu yi. Idan za ka tura abu dama daga cikin exchanger, sai ka yi verification na Google Authenticator da kuma na Gmail duka, sai ka yi confirm daga nan. Yauwa, bayan ka gama verification ɗin nan, to daga nan shikenan, gashi nan withdraw approval, withdraw application submitted. To sai ka danna view withdraw domin ka ga yanayin tafiyarsa, wato ya tafi kenan. So daga nan shikenan, za ku ga nan ya sa in progress. Zuwa ɗan wani lokaci ƙanƙani za ku ga ya koma, wato ya koma successful. In kana idan ya refresh haka, za ka ga ya shiga. To bayan TON ɗinka ya shiga cikin wato wallet ɗinka na Tonkeeper, to yanzu kana da TON a cikin wallet ɗinka na Tonkeeper. Da haka yanzu sai ka duba ka gani yanayin yanda aka sayar da shi domin kana samun riba. Yanayin sauƙinka, yanayin saurin sayarwar abinka. Wasu 0.1 suna sayar da shi a kimanin 1,200, wasu da 300, wasu da 400, har da 500 ma in ta kama. Amma ya danganta da price ɗin da yake a lokacin, saboda shi ma yana hawa yana sauƙa. Yanzu misali mun gan shi a dala 5 muka saya, to ta iya wani lokacin ka gan shi a dala 6 ko a dala 7 haka, duk zai iya kasancewa. Kuma ka ga ya sauƙa ma ya zo ƙasa da dala 5 ɗin. Kaga kenan yanayin da ka siya, sai ka lissafa ka ga yanayin yanda aka samu riba. Ana sayar da shi ne daga 0.1, 0.2 har zuwa 1 ton za ka iya sayarwa. Ya danganta da yanda kake da shi. Kaga kenan idan ka ga da riba za ka na iya saya. Misali yanzu ka siya shi, ka siya na 8,000 ɗin nan. To idan ka sayar da shi za ka iya samun ribar 2,000. Ka samu ka sayar da shi 10,000. Haka idan ya danganta dai, kuma ya danganta da hawan dalar da kuma saukarta. Sannan ya danganta da shi kansa TON ɗin kamar yadda nake ta faɗa. TON ɗin shi ma yana hawa yana sauka. Idan misali ka siye shi a 1 ton yana a matsayin dubu, kamar a ce yana matsayin 9,000, tunda yanzu 8,000 ne, to kaga dole farashin zai bambanta da na yanzu. To haka dai yake. Da haka sai ka lissafa ka ga yanayin yanda za ka na yi idan da fita, idan ba fita, to haka dai yanda tsarin yake. So daga nan yanzu idan muka koma cikin Tonkeeper ɗinmu, muka shiga wallet ɗinmu na Tonkeeper kamar dai haka, muka shiga ga ta kamar haka. To idan muka yi back haka muka dawo cikinta, to gashi ma ƙila har ya shigo, dan gashi kun ga balance ɗin ya ƙaru. Yanzu idan muka duba history nan kenan, za mu gani gashi nan 1.6 receipt, gashi nan TON ɗinmu ya shigo. Idan muka duba gashi nan muna da wannan TON ɗin. Da haka yanzu idan muna so za mu tura shi, misali wani ya saya muna so za mu tura masa. To da farko misali muna nan, to za mu ce turo mana TON address ɗinsa. Yanda zai ɗauki TON address ɗinsa, zai shiga cikin wallet ɗinsa ne sai ya yi receipt. Idan ya yi receipt, wannan shine TON address ɗinsa misali, sai ya copy. Bayan ya yi copy, kai kuma da aka tura ma idan ka zo za ka shigo, wato za ka yi baya, sai ka shigo ɓangaren da aka rubuta nan inda aka rubuta send, sai ka shiga. Bayan ka shiga, to a nan sai ka yi pasting na address ɗin nasa da ya turo maka. Nan comment ne, shi kuma optional ne, ka ga dama ka rubuta. Daga nan sai ka yi next, zai kawo maka nan, sai ka sa adadin da kake so ka tura masa na TON ɗin. Sannan kuma ka lura da nan, wani lokacin za ka iya ganin sa a USDT idan a USDT ka bar shi, idan kuma a TON ɗin yake to shi kenan. Kun ga adadin TON ɗin da muke da shi, to sai mu sa. To misali yanzu kamar guda nawa muke so? Muna so mu tura zero point, muna so mu tura one 0.1 misali, in wani ya siya 1.0, to za mu taɓa wajen ne kamar haka. Idan muka taɓa sai mu zo, zai bamu damar rubutu, sai mu sa haka misali. Mun sa misali kamar haka, daga nan kawai sai mu danna continue. Idan muka danna continue, nan take za mu tura masa. Idan ya refresh sai gani. To amma a kiyaye, dole mutum in zai turo ma sai ka ya fara turo ma kuɗi sannan ka tura mar. Kuma sannan a kiyaye, haka dai kasuwancin online dama haka yake. In baka yi hankali ba sai wani ka tura masa ko ya buƙaci na kuɗi da yawa ko bai turo ma kuɗi ba. Dole a riƙe gaskiya. Kai da aka saya ka yi gaskiya, wanda zai sayar ma yayi gaskiya. Haka shi ne za ka ga abin ya yi albarka. Allah ya sa mu dace.